Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zam daula. Dubu rayuwar Ibrahimu, sai wuta ta zam daula. Waiwaya ka tuna Sulaimanu, mulki cikin daula. Karkata ga Annabi Yunusa da ki ifi kayo kwalla ƙwarai.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ku tuno da Annabi Nuhu da dufa na ibadallah. Dubu rayuwar ashabul kafi ta saka kai kwalla. Ka tuno da naqatu sa'aluhu ka sake yin kwalla. Kar mu manta kisar yaro Rabbu gulam ibadallah. Dubu rayuwar Muhammadu sayyidina Rasulallah. Ikon sai ya fice komai, ilahu gani jallalla. Mai tasarrufa komai da isa
Shiga ciki ki ɗauko jikinki.
A'a malam, cewa fa kai ta shiga ciki ta ɗauko jaka. Me za a yi kenan malam?
Abba ke. Kin fito?
Eh, na ɗauko.
Mu je.
Wow! Wow! Cap! Lalle na yarda wannan aikin yana ci. Ai kuwa sai na juye baba manaja a gareji yadda ka san waina a tanda.
A zi.
Na'am.
Akwai kuɗi a jakaki?
Eh akwai, baka su zan yi.
A duba a bayan layin nan. Akwai wani babban shago. Samo man lemu mai sanyi. Sauri ina jiran ki.
Guda ɗaya ko biyu?
Samo guda biyu.
Allah shiga ta malam.
Abba.
Ni baki ɗaya lamarin nan ya ɗaure man kai na susuce baki ɗaya. Allah shiga wata malam. Yanzu kana nufin ni ma haka zan juye baba manaja kamar da kake juye yarinyar nan kamar tayar mota ko waina a cikin tanda. Haka zan juye baba manaja a gareji.
Abba, matuƙar wannan turaren ka ba wa manaja shi ya shafa shi a jikin shi, ko kuma wannan garin maganin da na baka ka tsoma wani abu a ciki ka bashi ya ci, to sai yanda ka yi da shi.
Eh. Sai yadda na yi da shi malam.
Sai yanda ka yi da shi Abba.
Ai ko malam ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Yanzu nan zan tashi in tafi garejin in aiwatar.
Ba ka jira ta kawo lemun?
Haba malam. Ai alhamdulillah in ta kawo lemun malam ka sha kawai.
Baka ji na ce ta karɓo guda biyu ba?
Malam alhamdulillah ba ana buƙata wannan ya wadatar.
Abba, kada a samu kuskure.
Na'am. Haba malam, ni ne fa, Abba ne fa. Ai ni ba na wasa, yadda ka ce haka zan yi.
Idan aka kuskure daga kai ne.
Eh. Ba ma za a kuskure ba insha Allah.
To ka dai ji.
Godiya nake malam. Na gode ƙwarai. Kai.
Ikon Allah, batan mutum kamar naira, an nemi Awal an rasa shi, kuma daga baya an nemi mahaifiyarsa ita ma an rasa ta.
Idan mafaɗin magana wawa ne, mai jin ta ai ba wawa ba ne.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Eh, kai yanzu kamar Awal sai ka ce sace shi akai. Ce mutum ya ɓata bayan kwana 2 kuma a nemi mahaifiyar shi a rasa. Wannan wasan yara ne aka shirya kawai.
Kai me ka fahimta?
Haba malam, yaron nan kuɗin mutane fa kawai ya ɗiba ya gudu. Daga baya kuma ya zo ya ɗauki mahaifiyar shi ya tai da ita.
Haba, wai me ya sanya ba kwa yi mutum kyakkyawan zato ne?
Ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru, haka ma'aiki ya ce. Yaron nan Auwal kowa ya san shi mutumin kirki ne.
To shikenan, kuma idan ya yi kuskure ba za a faɗa ba?
Wa ya ce ka rinka faɗan sharrin mutum? Duk abin da muka faɗa ranar gobe kiyama sai Allah ya tambaye mu. Don haka bai kamata mu dinka faɗan abin da bamu da tabbas ba a kai. Ko tabbas Auwal guduwa ya, to ka yi addu'a Allah ya shirye shi.
Haka ne, lallai na yi kuskure. Sai yanzu daga baya ni ma na ga na yi kuskure, amma insha Allahu ba zan ƙara irin haka.
Allah ya sanya mu dace.
Amin.
Gaskiya abin da ake min ya ishe ni. A sa na dinga zubar da kimata amma sai wurin biya ya gagara. Gaskiya a ringa ƙara min wani abu.
Haba Zainab, amma duk lokacin da aka zo aka zuba harkar nan sai kin mana gardama.
Dakata malam, ka san fa na sani harkar nan da muke yi damfara ce, kuma damfarar nan kuɗi kake samu, kuma ka san damfara mummunan haɗari ce. Dukkanin ranar da asirinmu ya tono, babu wanda zai shiga ruwa irina. Don haka dole ka rinka cire min wani abu mai nauyi in dai ana so a ci gaba.
Ka gane malam? Ƙara mata naira 5,000 a wuce gurin.
Haba Abu, ta yi haƙuri haka mana.
Malam, ka dai ƙara mata 5,000 ɗin. Tunda harkar nan dai kar ta san kar ne. Ta riga ta san komai, harka ce a buɗe.
To shi kenan, za a tura miki 5,000 ɗin.
Ƙara mata 5 ɗin. Ina jin almajiri na ne mai ɗeba min ruwa. Da Allah zai duba ki gani shi ne? Dan buɗe masa ƙofa. Malam, yarinyar nan fa ta gane komai.
Kaga, dan Allah ka taimaka ka kunce ni. Ina so za mu yi sallah ni da innata.
Idan la saurara, sannu sallau sarkin sallah, ya ka gaya mana sallah.
Kaga, dan Allah za mu iya magana da kai kuma ta fahimta?
Eh, ga dole za mu iya yi, ka goga in goga ma. Ji ne kuma bai zama lalle dole sai na fahimce ka ba, ka gane?
Na sani cewa ba lalle ne na san su waye suka sa ku wannan aikin na ku kamo mu nan ku ajiye mu ba. Kuma ina da yaƙinin cewa bayan ku akwai wasu a cikin wannan aikin, kuma kuɗi aka ba ku domin ku yi wannan aikin.
Ha ci wani, kai ban taɓa sanin su uku ba ne ba ma kai sai yau. To zaman me muke yi? Ba aikin kuɗi muke yi ba ka zo gaya wa mutane wani ƙabale da ba a ji.
Kaga, kwantar da hankalinka. Na maka alƙawari in har ka kunce mu ni da innata muka fita, ni kuma zan baka ninkin abin da aka ce za a baka, ma'ana ka san ka. Ka sa ran cewa kamar za a baka miliyan 1. To ni kuma na maka alƙawari zan baka naira miliyan 2.
Ka dalla malam saurara dalla. A nan gurin akwai yaro ko wanda za ka latsa ka ringa gaya wa maganganun da ba su kenan ba. Kai dalla, kai ya ina ma ga wannan kuɗin, ina ga tumin.
Na sani ina da su, kuma na maka alƙawari zan baka tabbas matuƙar ka kunce ni kuma ka buɗe mana ƙofa mun fita ni da innata.
Kana da su. Kai, zan yi tunani a kai. To, ka ji gadon da na goga ma ko?
Na ci.
Dan haka tuwali.
So maganar yin sallan fa.
Idan Allah ka watsi.
Watsewa ko wannan maganar sallah kana wannan akwai watsatsen da. Awalu, ina kaga kuɗi za ka yi alƙawarin bashi kuɗi ya sake mu?
Amina. Ai dabara nake so na masa. Idan ya ji maganar kuɗin na tabbata zai ɗauko wayata ya bani akan zan mai transfer. Ni kuma sai ni dabara na tura wa Rabi saƙon halin da ake ciki sai ya san me mafita.
Awalu, kafa wajen irin wannan abubuwan ka je ka jawo abin da mutanen nan tunda ba imani gare su ba su harbe mu mu mutu.
Insha Allah babu abin da zai faru inna. Ai muna da Allah kuma kina raye.
A'a, malam,
Abba.
ya akai kuma na gazi a gidan Abu?
Kai, Abba kenan. Tun da ka ganni, ya ba za ka gazi ba. Ai ban sallame ta ba.
Ai haka sirrin yake, makarin shi sai na ce ta ji.
Au, ai ban fahimta ba. To amma kuma malam, ni fa baba manaja zan wa. Idan baba manaja ya ta bi na kafata kafasa, kaga akwai damuwa.
A'a, ba wani matsala, sai ka ce baba manaja je ka gida. Shikenan ka sallame shi.
Da na ce tafi shikenan?
An gama.
Shikenan, shine makarau.
To alhamdulillah. Ai abu dama na ta kiran namba wayan malam ne na kasa samu. To shi dai daga gareji na ce bara na zo gidanki na same ki, in akwai nambar da zaki same shi mai magana ki kira man shi. Malam, na je na sayi abinci, na nemi maganin nan in baɗa wa babu manaja. Wallahi malam, sama ko ƙasa na nemi maganin nan na rasa.
Abba, sai da na gaya maka fa, ka kiyaye sirrin nan, ka kiyaye laƙanin nan. Shikenan sun ɗauki abinsu.
Suwa kenan malam?
Ayyo, mutanen ɓoye. Ai wannan sirrin ya fi ƙarfin mutum ya haɗa shi.
To kuma malam sai su zo su ɗauke abinsu da kansu? To
Laƙani ne na asararu da ake samun shi daga jinnu. Wannan sakacinka ne. Abu, yanzu dole sai na sake zama, na tattauna, na yi hira da su in sun zo. Amma ji in sun ba da izinin a ba da su ba da a bashi.
To yanzu malam ka taimaka mani mana, sai ka taimaka min da wani, sai in je in aiwatar abin da nake son na aiwatar.
Sannan kuma ke kin sani ta yiwu in aka tauna da su, kin san irin turarrukan da aka saya masu tsada aka ba su, su lullunka abin.
Ai malam ba matsala ba ne ba. Ba matsala ba ne, ko nawa ne sai in ƙara.
Wata taimaka ma Abba za a yi. A lallaɓa bayan Allah nan su ƙara ba shi laƙanin nan.
Allah ya maki albarka Abu. Allah ya maki albarka.
Ina raye ku nemi abu a duniya ku rasa. Ina.
Yawwa Abu.
Babu wannan tsari.
Yawwa Abu.
To zan sake jarabawa in gani in sun amince sai a baka.
Wannan karan idan ka bani, ina ga kafin in je gareji in zuwa baba manaja, ina ga sai na zuba mazi ta kanta zan fara.
Ya haka kuma?
A in jaraba mana in gani ko?
Haba Abba, ka bari ka cimma muradin ka mana, ga abin da ka sa ma gaba. Ina ruwanka da zi?
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu.
Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankance yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, ƙanƙarar local government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba.
Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, ko mun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Lu'ulu'u a cikin juji, baki gani bai ɗauko ba.
Wato idan kankana take sanyi abin da daɗi. Ina jin ka.
Alhaji Mai Gemu, ina faɗa wata shawara.
To, kamar ta me?
Yawwa. Ya kamata Awal da mahaifiyarsa a ba su ruwa su sha kuma a ba su abinci.
Ba yanzu ba. Abincin me za a ba su?
Alhaji, duk da haka, ka san ita musamman mahaifiyar yaron nan akwai shekaru ba.
Ba za su mutu ba. Ai ɗan adam yana iya rayuwa tsawon lokaci inda yana haɗa ruwa.
A'a, Alhaji Mai Gemu.
Ba fa ni na faɗa ba. Masana suka faɗa kuma a rediyo na ji.
To shikenan. In dai haka ne to a ci gaba da gana musu azaba.
Azaba kawai za su sha ta.
To shikenan.
Za su sha ta.
Wai ya maganar zuwa mu je mu baba manaja jaje ne?
A wannan tunanin. Ko zuwa an jima mana kana iya zuwa sai mu je.
To shikenan.
Ok, to shikenan, ba damuwa insha Allah. Ah, Mala Atiku. Ya wannan lamari kuma?
Wannan lamari sai dai addu'a. A mun fawwala ma Allah komai, muna ta addu'a Allah ya bayyana ga Awwal.
Wato ni fa Atiku, da farko na yi tunanin cewa masu garkuwa da mutane ne suka zo suka ɗauki Awwal. Sai daga bayan nan nake jin labarin cewa mahaifiyarsa ma ta yi ɓatan dabo. To ana zargin ma wai kamar shi ne ya zo ya ɗauke ta ya tafi da ita.
To gaskiyar magana, Alhaji Mustapha, muna yi ma Oga Awwal kyakkyawan zato. Muna da tabbacin Oga Awwal ba zai iya aikata irin wannan lamarin da ake zargin.
To mu kanmu mu ma mun mishi wannan kyakkyawar shaidar. To amma ka san shi ɗan adam zai iya canzawa a kowane lokaci, saboda ka san an ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba.
Wannan haka yake. Fatan mu dai Allah ya bayyana shi a duk inda yake.
To amin amin.
A kayan da na zo diba, Alhaji Mustapha.
Ok, ana ina neman in shafa'a suna nan cikin mota daga waje, sai mu je ka duba ko? Insha Allah. To mu je.
Yanzu kamar ni yaron nan zai zida mutunci a gari.
Alhaji, wai me ke faruwa ne? Na tambaye ka kayi shiru.
Yaron nan ne Garzali aka kama, 'yan sanda suka kama da ƙwaya.
Garzali, Alhaji?
Eh.
Ai dai ko sharri aka yi mashi.
Ba batun sharri.
Kin san 'yan sanda na nan suna bi kwararo lungu saƙo don su kama ɓata gari wanda suka matsa ma garinmu.
Amma ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Alhaji, yaron nan bai kyauta min ba.
Bai dai kyauta ma kanshi ba, saboda kanshi ya mawa.
Alhaji, ai ɗanka ne.
To Hajiya, 'yan ɗana ne, ya zan yi da shi? Lokaci wa yanzu na ka bar yaro duniya ta gaya mashi.
Ka yi haƙuri, Alhaji.
Hajiya, a bar shi a hannun hukuma. Sai mai hukunci daidai da abin da ya yi.
Haba Alhaji, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri Alhaji. Haƙuri za ka yi.
In dai har zan yi haƙuri, to sai dai ke ki je ki an so shi hannun hukuma, ni kin ga hitata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garzali, Garzali. Allah ka shirya mana.
Alo mai gida.
Hello? Sumol, ya haka ne?
Eh, wannan tsohuwar ce ba ta da lafiya.
Ok. To ka je ka sai mata maganin anti malaria kawai ta sha. Ai, shikenan.
Ok, wallahi da kaɗan can ruwan nan ne take nema ta baza.
Baka da matsala.
Ok, mai gida, ni ma fa ina buƙatar kayan caji.
Baka da matsala Sumol. Dogo zai tura ma sako. Yanzu yanzu insha Allah.
Dar da ɗan adam, ina so in ji ka ambaci gayan nan. Sai na ji 11 ka.
Wato, to shikenan.
Aha.
Me ke damunta?
Ni kawai sauro ne ɗaɗɗora mata, ka gane.
Shekarunta nawa?
Ka ni ban wani san shekarunta ba, kawai dai ta ɗan manyanta.
Ina so in san wani magani ya kamata in bata, shi sa nake tambayar ka shekarunta.
Eh, ga sani kawai malaria ce ta dame ta, sauro ne ɗaɗɗora mata, a gane.
Kai da mahaifiyarka a ce baka san shekarunta ba?
Kai dalla, ni ba mahaifiyata ba ce, ka watse da wannan gadin. Kar ka ƙara cewa mahaifiyata ba mahaifiyata ba ce. Kaga, ya ka ɗauko kowane magani ka ban, ni ba wannan siyan maganin ma na dole ne, ka gane. Ya ka ɗauko ka ba. Har da wancan farin za ka haɗo min na saman can.
750.
In ma da ya kai kilo 1 ba zan biya ba wallahi.
Wannan za ta sha sau uku a rana.
Kai ni dalla ba wannan lissafin da za ka mun, kawai ka haɗe mun ka je in je in kai mata magani. Kawo canjin zugun ɗaya.
No, naira ta 200.
To kwa sai dai ya riƙe can kuɗin ne na kama.
A'a, ba ni samu.
Ce ba ka ji. Sauri ni fa ni ba na jira.
Yawa.
Ka ce ba ka.
Salamu alaikum.
IDPO, abin da ya sa na tako wurinka na zo. So nake ka riƙe shi yaron nan ya kwana biyu hannunku ku yi mai ladabi.
Ba haka za a yi ba, Alhaji Badamasi. Su irin wannan yaran haƙuri ake da su.
Na.
A tafi da shi amma a ja mai kunne a lallaɓa.
To DPO, ba irin gatan da ban gwada mai ba. Ya ƙi sakin jiki ya yi karatun da ya dace. Ya ƙiya. Kuma sana'an nan hatta tamu wadda muka yi taimamu riga da wandon nan ya raina ta.
Eh to, ka san irin wannan yaran su abin da suke taƙama ko suke toƙamo da shi iyayensu masu kuɗi ne. Saboda haka ko sun girma insha Allahu dole za a sama musu babbar sana'a su yi. Sannan kuma akwai tasiri irin na abokai. Za ga abokansu su suke zuzzuga su, suke ruɗa su, sai su ƙi ainihin inda ake son su bi ɗin.
To ko ba abokai ba ka biye ma abokai. Yanzu kowa ba daga ƙaramin ya zama babba ba.
To, kamar dai da na faɗa ma dai, a yi haƙuri dai sai a ja masa kunne.
To yanzu DPO, waccan magana har yanzu ba wani bayani.
Ok, akan wancan?
Ta wurin Auwal.
Na gane akan wannan yaron ko? To, muna dai ta bakin ƙoƙari, Alhaji Badamasi.
Gaskiya.
Ka san ba ma son mu ta yawan magana ne saboda kada sirrinmu ya fita.
Eh, gaskiya ne.
Amma dai cikin ikon Allah to za mu cimma Gacci in Allah ya so.
To baka san ma wata nasara da muka samu ba. Wa'anda kuɗaɗensu suke hannunmu. Har yanzu wallahi DPO ba mutum ɗaya wanda ya zo yi mamu wata magana.
Na fahimta, na gane. To ai ku irin wannan sana'a taku ta jari bola da gwangwani, Alhaji Badamasi, ai sai dai ku gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Saboda idan na fahimce ku, kanku haɗe yake. Duk sadda wata matsala ko rigima za ta taso, za ku yi bakin ƙoƙarinku ku ga kun daidaita al'amarin tsakaninku.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ai shi yasa nake faɗa maka, na ce maka ni kaina nan idan Allah ya sa na gama aikin nan lafiya, kamar yadda mai gida na Sabo Kalla ya gama lafiya, to insha Allah ni ma garejin zan shigo a haɗa.
Na'am. To haka yayi. Allah ya kawo ka.
Insha Allah. Amin.
Allah ya kawo ka Alhaji.
Amin Alhaji Badamasi.
Allah ya kawo ka.
Amin Alhaji Badamasi. Ina godiya ƙwarai da gaske.
Eh.
Na so na gane fuskar yaron nan, kamar mun taɓa kama shi wata rana so ɗaya da daddare.
Ranka ya daɗe, daga ganin yadda yake yin magana wacce zai ansa ma magani na tabbatar da wannan yaron ba shi da gaskiya. Wani lokacin ta haka muke gane wanda ba shi da gaskiya idan har ya zo gurinmu.
Ok. Yanzu abin da nake so in sani, ina so in san dami dami ya karɓa a kemis ɗin.
Maganin zazzaɓi ne kawai ya ansa ya tafi, sai na haɗa masa da na mura. Saboda ya ce sauro ne ya cije ta.
To in dai haka ne, dole mu sanya ido saboda ina tunanin dole zai dawo.
A'a, ranka ya daɗe, ta ya kuma zai dawo?
Kai dai kada ka damu. Abin da nake so da kai shine ka ci gaba da sa mana ido a kansa. A duk lokacin da ya dawo, kawai ka kira mu.
To insha Allah ranka ya daɗe. Insha Allah.
Ba damuwa.
Insha Allah.
To mun baka lafiya.
Insha Allah ranka ya daɗe.
Sai an jima.
Insha Allah.
Ni za ka zidda mutunci a gari? Kowa na ganin kima ta ka zo ka zidda mutunci? Sai in fita harkar ka in ƙyale ka. Ai ba kai kaɗai na haifa ba.
Wallahi abu sharri ne aka.
Hire mun baki ko in zidda ma haƙora.
Alhaji, a yi haƙuri don Allah, a yi haƙuri.
Ban gane ai haƙuri ba.
Wallahi abu sharri aka.
Duk mutanen da suka ganka za ka ce sharri akai.
A yi dai haƙuri Alhaji, a yi haƙuri don Allah.
To tsaya ka ji, daga yau. Ko shekara za ka yi hannun hukuma in aka sake kama ka ba ruwana.
A yi haƙuri Alhaji don Allah, kai kuma ka ba shi haƙuri.
Abu to kai haƙuri.
Na dai gaya ma, ke kuma ki zama shaida.
To a dai haƙuri, insha Allahu ba a sakewa. Ai ga irin tana, har ka kai ka ƙura Alhaji har ya sa hannu kanka. Ina amfani irin wannan.
Ke,
Na'am.
wannan yarinya take nan gidan. Zamanta a haka ya ishe. A sa lokaci, a sa lokaci ya isa. Zan samu wani ya fito kawai in ba da ita.
A ni dai malam shawarata, don Allah don Annabi a yi haƙuri a ƙara masa ɗan lokaci, a jira a gani.
Shikenan, eh? Sai a ƙara lokaci, a ƙara lokaci. Ki miƙe ƙafa yarinya ta miƙe ƙafa a cikin gida. Eh? Wannan tsinannun ba da yan iskan nan da nake maki magana fa. Suna hawan barazana fa. Ko da lokaci suna mun barazana. Kan su waiwayo su dawo su ishe ni, su ishe ta. A ce za a yi mun barazana.
Insha Allahu haka ba zai kasance ba malam. Abin da yasa nake ce a ɗan yi haƙuri a ƙara masa lokaci. Idan muka yi gaggawa aka yanke wannan hukuncin, wallahi duniya za ta zage mu malam. Za a ga cewa ba mu kyauta wa yaron ba. Mu ɗan ba su lokaci dai.
To shikenan, zan ba da lokacin. Idan dai har ba a samu labarin wannan yaron ya dawo ba, to wallahi zan ba da ita. In gaya miki gaskiya.
Insha Allah kan lokaci. Ka yi haƙuri kafin lokacin ma Allah da duk komai zai warware.
Ai, abin da ke nema kenan ya warware din.
Allah ya sa.
Na dalili. Zauna yarinya ta zama wani todo a gida.
Kai da sana'a ba ta yi kwanan kunci ba. Ta mu ta yi kamar shara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban, amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon suga. Muna ɗauke da maganin ciwon suga. Ciwon suga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
Adireshin mu na garin Kaduna muna a kasuwar Ceceniya a babban layi shago mai lamba B14. A Kano kuwa muna Zoo Road gidan ɗan Asabe a Triple A Plaza shago mai namba 007. A garin Katsina muna round ɗin Headquarter Khalilur Rahman Plaza shago mai namba B24.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
A ƙoƙarin da ta saba yi ba dare ba rana ta wajen hidimta wa al'umma akan harkoki daban-daban.
Wato Hajiya Fatima Dikko Umar Radda.
Zinariyar gwagwaren Katsina.
Hakika ta cancanci yabo.
Zinariya tana ɗaya daga cikin haziƙan sahun farkon matan Arewa.
Yadda ta yi fice wajen kyautata wa al'umma.
Kaɗan daga cikin abubuwa da tafi mai da hankali a kansu, ciwon sankaran mama da mata suke yi.
Ko kuma mu ce mai ciwon jeji, kansa kenan.
Inda take da gidauniya ta musamman mai suna Park F.
Wannan gidauniya ta musamman tana wayarwa mata da kai akan ciwon wannan mugun ciwon, kuma tana ankarar da su dukkan abubuwan da za su kiyaye.
Bugu da ƙari takan tallafa masu wannan ciwo a asibitocinmu na birni da karkara har sai ta ga sun warke garas.
Ba a nan kaɗai ta tsaya ba.
Tana mutuƙar iya ƙoƙarinta a ɓangaren ilimin mata, inda take ci gaba da ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan mata da kuma waɗanda suke marayu ne, kuma adadinsu ba za ka iya faɗin adadin ba.
Haka zalika ta daɗe tana ba mata jari domin su dogara da kansu.
Ta kuma ɗauki nauyin wasu suka halarci cibiyoyin koyon sana'o'in hannu domin su dogara da kansu.
A yau Ɗimbin al'ummar da ta tallafawa mutanen ba za su irgu ba.
Burukanta gaba ɗaya sun fi karkata akan sha'anin 'ya'ya mata.
Ko da yake dama an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne.
Abubuwan alkhairin zinariya sun fi shurin masaƙi yawa.
Don haka sai dai mu faɗi iya wanda muka sani kawai.
Mace mai ilimi.
Mace mai taimakon al'umma.
Kallabi tsakanin rawuna.
Fatima Dikko Umar Radda.
Kowa gazabuwa da zanenta ya ganta.
Fatima Dikko Umar Radda, zinariyan gwagwaran Katsina.
Ga First Lady, inuwa take Fatima ba ta kyamar kowa.
Fatima Dikko Umar Radda ga First Lady.
Fati Radda.
Mace guda.